Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu mai albarka ta Abu Yasir Institute, ine mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin juz'in ƙarshe ko ushirin ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda da Larabci ake kiransa Tafsirul Ushrul Akhir min Alƙur'anil Karim. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna nan a wannan gaɓar da muka yi magana a kanta ta haƙuri, wadda insha Allahu ta'ala yau muna tafa da cikamakin bayani akan wannan haƙurin, shine magana akan cewa a tsakaninsu wane ne ya fi falala, tsakanin mawadaci mai godiya da kuma talaka mai haƙuri, wane ne ya fi wani falala, ma'ana wane ne ya fi wani girman matsayi a tsakaninsu? Shi wannan Allah ya masa wadata, sannan kuma yana yawan yin godiya. Shi kuma wannan Allah ya yi shi talaka, amma kuma iya da haƙuri. To don haka wannan shi ne gaɓar da za mu yi magana a kanta a cikin wannan darasi da muke tafa da shi insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da faɗin daidai da kuma yin aiki da daidai da fahimtar ta. Ubangiji Allah ta'ala ya saka wa dukkanin jagororin wannan makaranta da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Tafsirin ushirin ƙarshe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malami ce, shin wa ya fi falala tsakanin mawadaci mai godiya da kuma talaka mai haƙuri? Amsa: idan dai mawadaci ya tafiyar da dukiyarsa wajen yi wa Allah ɗa'a, ya aikata wajibi da mustahabbai, ko kuma ya adana ta domin yin hakan, to ya fi talaka. Amma kuwa idan ya zamanto ya kashe mafi yawan dukiyarsa ne akan abin da ya halatta, to talaka ya fi shi. Wannan gaɓar da malam ya magana a kanta ta farko, cewa in dai har mawadaci ya tafiyar da dukiyarsa wajen yi wa Allah ɗa'a, wajen aikata wajibi da mustahabbai. Ma'anar wajibi shine wato dukkanin abin da idan mutum ya aikata ya cancanci a bashi lada, idan kuma bai aikata ba ya cancanci a yi masa uquba. Shi kuma mustahabbi shine abin da idan mutum ya aikata shi ya cancanta a bashi lada, idan kuma bai aikata shi ba, ba a bashi laifi. To idan har a cikin irin waɗannan abubuwa mawadaci ya kashe dukiyarsa, ko kuma ya tanade ta ne domin ya aikata wato waɗannan ayyukan, to a daidai wannan lokacin ya fi talaka falala da kuma matsayi da daraja. Amma idan ya zamanto mawadaci ya kashe mafi yawancin dukiyarsa ne akan abin da yake halal. Menene halal? Halal shine abin da in mutum ya aikata babu lada, babu alhaki a cikinsa. Kamar a ce yau mawadaci da Allah ya bashi dukiya ya ƙarar da ita wajen buɗe shaguna, wajen haɓaka kasuwanci, wajen siyan filaye da gonaki da kadarori, wajen sauya ginin gidansa, wajen sauya tufafin sanyawarsa, wajen sabunta abincin cikin gidansa. Dukkanin waɗannan abubuwa halal ne, Wanda in ka kalle su duka babu lada, babu alhaki a cikinsa. To saboda haka in dai har ya zama wannan shine abubuwan da ya ƙarar da dukiyarsa wajen halal, to ko shakka babu talaka ya fi shi falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa matsayin mai ciyarwa kuma mai godiya kamar matsayin mai azumi ne kuma mai haƙuri. Wannan hadisi Imamu Ahmad ne ya rawaito shi. To kaga idan ka ɗauki matsayin ciyarwa a addinin Musulunci da kuma godiya, waɗannan ibadu ne manya-manya wa'inda idan mutum ya yi su domin Allah zai samu tagomashi da lada mai ɗimbin yawa da alkhairai masu yawa a gurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To amma idan har ya zamanto ya ƙarar da dukiyarsa ba don neman wannan ladan ba, ya ƙarar da ita a cikin ayyukan halal, to wannan ko shakka babu talaka ya fi shi matsayi, domin kuwa shi talaka ya yi azumi kuma ya yi haƙuri. Azumi babbar ibada ce, haƙuri ma babbar ibada ce, saboda haka a nan gurin talaka ya fi shi falala. Da haka muna roƙon Allah ya datar da mu da tafiyar da dukiyarmu a cikin yi wa Allah biyayya. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan gaɓa ta haƙuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu wajen juriya da yin haƙuri akan biyayya da kuma haƙuri wajen ƙauracewa saɓa masa. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa.